Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘'yar Bariki, kashi na 24. Mintuna 3 da barinsa daga gidan, Taslim kwance akan gadon ɗakinsa, ta jawo wayarta ta so mu tsara mishi kalamai. The king of my heart, har na so mu kewarka. Please and please, idan ka taso ka taimaka ka yo gida kai tsaye. Idan ba haka ba rashin ka zai iya min yawan da zan kasa jurewa har na balle da ruwan hawaye. Taslim, yours forever. Murmushi yayin da ya kammala karantawa. Lokacin yana tsaye ne a junction, kibiyar so ya ƙara sukar zuciyarsa. Ba ƙarya, Taslim tana ƙara rura wutar ƙauna a zuciyarsa. Ya ƙara muryar waƙar da cikin sa'a aka sanyo a tashar Wazobia, wato Fall in Love na D'banj. Kamar an san yanayin da yake ciki. Ransa ya fari ƙal. A gefen Taslim kuwa bata damu da rashin maido mata martanin saƙonta da Haris bai yi ba. Tana da yaƙinin tarkonta yana matuƙar ƙoƙarin kama kurciya. Ta kirayi Hasina suka sha hira abinsu kafin ta kirayi Hindu. A nan kuma ta nemi da ta aiko mata lambar Hamida saboda su dinga zumunci. Mamanta da abbanta kuwa har ma da Waziri takan neme su su gaisa. Bayan magariba ya shigo gidan cike da buri da ɗokin sanyin tozali da ita. Daidai kuma kash Zara ya tarar zaune a tsakar falon nasu tana kallo. Ta cancara kwalliyarta kamar mai zuwa wajen wata liyafa. Da murna ta tarbe shi, a ladabce ta mishi sanda zuwa, sannan ta karɓi jakar hannunsa. Ya amsa yana murmushi. Sai da ya wanka ya shirya cikin ƙananan kaya kafin ya fito zuwa falon. Ya dubi Zara yana murmushi kafin ya shafi gefen fuskarta. Mine, bari na je masallaci, lokacin sallah ya yi. Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyarta. Mine? Wancan karin ya kira ta tawa a gaban Taslim. Yau kuma mine. Wow! Ta yarda ƙwarai yana matuƙar ƙaunarta. Shi ko gogon yana dawowa daga masallaci ya ƙwanƙwasa wa Bibi. Ta buɗe mishi kafin ta buɗe baki. La dama ka dawo? Shi ne ban ji ma shigowar ka ba, balantana na zo ne maka sani da zuwa? I'm sorry. Da ne ƙarasa shigowa ciki. Farar shirt ce body hug a jikinta, sai wani wando pencil jeans wanda dab yake da ƙarasawa gwiwarta. Kanta babu ko ɗan kwali, numfasawa ya kafin ya juya ya dubi TV. Arabic TV take kalla. Muryar Nancy tana tashi cikin ɗaya daga cikin waƙoƙinta, ya juyo. Wa kika wannan kwalliyar? Please ki dinga sitirta jikinki if you are alone. Na sha gaya miki bana son kishiya ko da aljani ne. Jin haka ya sanya ta hau mutsaka idanuwa kafin ta kauda hannuwanta, sai ga hawaye sun zubo. Ya mata ƙuri da idanuwa kafin a tarshe ya ce, "Me aka yi to?" Ta juya da gudu ta faɗa kan kujera tana kuka. Kamar ya share ta ya fice, sai dai ba zai iya ba. Da sauri ya ƙarasa ya durƙusa a gefenta. Numfasawa ya yi kafin ya kai hannu ya ɗago haɓarta. "Ke, menene kuma?" Ta share fuskarta ta tsira masa ido. "Ka fa ne kwalliya kuma baka yaba ba." Yadda ta yi magana sai da ya ji har kwanyarsa ya share mata fuskar. "Okay, I'm sorry, kin ji?" Ta gyaɗa kai. Ta sanya hannuwanta ta kama yatsunsa kafin ta sauke su daga saman fuskarta. Still dai tana riƙe da su ta ce, "Ka bar ƙanwata cikin kaɗaici." Ta ai abin da Taslim bata sani ba, ba wai ƙanwata ba, daidai da duniya gaba ɗaya ma ya manta da mutanen cikinta. Ya ƙara kama hannuwanta sosai. "Kin mun izinin tafiya?" Ta san da dama za ta saka shi ya fiye da haka. Murmushi tai tana wani lumshe idanuwa kafin ta ja hannuwansu ta sumbata. Sannan ta tsaida idanuwanta a kansa, har lokacin murmushin nan take yi. "Mu je na raka ka." Suka miƙe. Haka ya biyo ta kamar raƙumi da akala. Har sun ka ƙofar ɗakinta ta kai hannu da niyyar buɗewa, ta jirin kuma. Sun kai mintuna 2 kafin ya sumbace ta a kunci. Ya sauya shiga, "Good night." Daga haka ya ficewarsa. Ta kulle ƙofar kafin ta jingina da ƙofar tana dariya, musamman ma idan ta tuno wai jiji da kai da can ƙamshi na Haris a baya, sai abin ya ƙara bata dariya. Ta wuce ɗaki ta sauya shigarta, tunda dai kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu. A yau ta ɗana mishi babban tarkon da ba zai iya ganin mace ya ƙyale ba. Sai kuma ta zauna da saman gado, a fili ta ce, "Ba mu'amala ta da Haris kaɗai nake gyara ba Zara, ke kanki da mijina ina so na kuma ya daidaita." Duk da cewa Taslim tana da kishi matuƙa, don har wasu lokutan takan ji haushin Haris zai aure su biyu. Ta so a ce sai ya bari sun mori rayuwar sannan ya wani auren. Amma sai dai hakan bai zai mata dalilin da zai sa zuciyarta ta ji muguntar son a kori Zara daga gidan ba ko kuma ya daina shiga harkarta. Kawai kowa ya takunsa. A can ko zuciya ce ta shiga wani irin yanayi. Ta kasa daina tunani. Ta kasa yakice dukkan saƙonnin da aka aika zuwa gare ta. Kasancewar gangar jikin ba ta taɓa kuskuren haɗa kanta da haramun ɗinta ba, sai dai halaliyarsa. Jiya ke bai isa dawama a haka ba, sai dai komai ya masa nisa. Dole ya rungumi abin da ke gabansa.
Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yakice wannan tashin hankalin akan ɗaya halaliyar tasa. A ɓangaren ta ita ma ta cika da mamaki tsantsa. Sai dai ta gurzi matuƙa wanda a ƙarshe ta fashe da kuka. Dole bayan ƙwarnafi ya kwanta ya miƙe tsam ya haɗa ruwan ɗumi a toilet kafin ya ja ta har zuwa banɗaki ya mata kyakkyawan agaji. Da kansa ya sanya mata kayan barci ya shirya ta kafin kuma ya bata paracetamol ta sha. Sai da kintsa ta tsaf sannan ya dube ta yana bata izinin ta zo su ci abinci. Cikin tsananin kunyarsa ta tura kai cikin bargo. Na ƙoshi. Yayyayi amma ta ƙi tasowa, dole sai ya fito falon bayan ya kashe mata fitilu. Buɗe fuskar ta tai tana mai murmusawa. Haris na daban ne, ta yadda da wannan. A ƙarshe dai ta yi mamakin yadda yana shigowa falon ya kawo mata runguma ba tare da wani abu ba. Kalamai na so da ƙauna kuwa ta sha su har sai ta tsorata da rawar ƙafarsa. A gefen Haris kuwa ƙwarai ta burge shi a matsayinta na budurwa da ta iya ƙoƙarin tsare mutuncinta har ta kai shiga gida mai daraja bata bari ya watse ba. Kasancewar bai san ta ba ya sanya ko da suka shigo falon da kallo kawai ya bi ta kafin ya maida dubansa ga Taslim da ke nuni da tambaya. Tana murmushi ita kuwa Hamida ta zube tana gaishe shi. Gaba ɗaya mata wani irin mugun kwarjini. Dama haka Haris ɗin yake? Namiji ne wanda yake ji da kuɗi da ƙuruciya, uwa uba kuma kyakkyawa ne na gani na kwatance. Ƙwarai Taslim ta yi mugun sa'a a rayuwa. Wannan miji haka? Ina ma ina ma. Ta ayyana a ranta, tunin ta koma kalar tausayi. Ya amsa gaisuwarta, duk da dai fara'ar da ke saman fuskar sargaggiya ce na rashin sanin ko ita wace ce. Ya dubi Taslim, murmushi ta ƙara saka mishi. Hamida ce, ƙanwata ce, ɗiya ga marigayya Raliya. Ya ƙara kallon Hamida da murmushi a saman fuskarsa. Ikon Allah, wato dai Hamidar da ta bashi labarin ta kenan. Shi kan bai ga wani abu take da shi ba da har ta sanya take nuna wa Taslim ƙiyayya. Sannu fa ƙanwarmu, ya mai gidan naki? Hamida ta amsa, lafiya ƙalau yake. To madalla, a gaishe shi ko? Ya faɗa yayin da yake zira hannu a cikin aljihun wandonsa. Ita ko Hamida tunan ta amsa da to gami da miƙewa. Ya miƙa Taslim 5,000, ki bata. Hamida ta amsa cikin rawar jiki ta koma ta durƙusa tana godiya. Ya ce mata ba komai. Zara da ke ƙoƙarin zuba abinci ta dubi Hamida. Hamida, kin ci abinci ko? Taslim ta bata amsa. Eh. Da kaka suka sallama da Zara kafin Taslim ta fice domin yi mata rakiya. Sai da suka isa farfajiyar gidan sannan ta miƙa wa Hamida ledar da take hannunta wanda tun shigowa Haris take hannunta. Kayan kwalliya ne sai sabbin ɗinkunan ta kala huɗu da bata amfani da su ba. Sannan kuɗi har 10,000 cikin waɗanda yake ba su ba ta kashewa. Hamida ta soma hawaye tana godiya, Taslim ta dafa kafaɗarta. Menene haka? Na ga miki bana son ga kina damuwa. Ke fa uwata ce. Da haka suka yi sallama sai suka ji muryar Haris yana cewa, ba mota take ba ne? Jin haka duk suka kai duban su gare shi, Taslim ta amsa. Eh, ya dubi Taslim cike da takaicin yadda ta fito. Tun daga ita sai ya lolan mayafi wanda bai gama rufe ta ba. Ok, ki koma ciki zan sa a kai ta. Taslim ganin yadda ya kicin kicin ne ya sanya ta koma ciki. Shuga Abdulaziz direba ya kwala wa kira, ka miƙa ta gidanta. Daga nan suka ƙara sallama da juna. Hamida ta yi godiya bisa alkhairin da Haris ya mata, daga haka ya ciki. Taslim ce ta fito daga sashenta za ta hau sama don ta yi lunch suka yi arba. Hara ta ga wurga mata sannan ya wuce sama. Menene kuma? Ta tambayi kanta kafin ta taɓa baki ta bayan shi. Tana zauna saman kujerar dining tana ƙarasowa ta zauna. Zara ta kammala zuba abinci ita ma ta zauna. Na sanya muku doka. Duk wacce ta yi baƙi ban yarda ta wuce daga baranda ba. Ta tsaya a nan su sallama. Kuma dai da waye. Daga yanzu ku kula. Ke kuma, ya dubi Zara. Admission naku ya samu, ranar Monday mai zuwa za ku so mu halarta karatu. Ki kiya min darajar ki, ba na son kina zuwa ɗaukar darasi da sutura mara dacewa. Ko kuma ki ce za ki dinga kwalliya ki fita. Duk wannan ba amince da su ba. Sannan ki san irin waɗanda za ki dinga mu'amala da su, ba na son ƙawaye, su ma suna lalata tarbiyya. Don haka ki kula, ki gane kuma ki fahimta, kada ko kusa ki bari na ga wani canji da kulawa ko bai da ke mu. Domin na san irin tarbiyyar da kika taso a cikinta. Ni dai babu wacce ta isa ta juya ni a cikin ku, kamar yadda ya zamto dole ne a gare ku min biyayya. Na da ƙaurin zan ƙoƙarta wajen kula da ku. Auren ku na bisa ƙauna da soyayya ta Allah, don haka ku ji tsoron Allah ku kiyaye haƙƙin aure. Yana magana cikin damuwa matsananciya wanda daga Taslim har Zara ba san abin da ya jaza musu damuwa ba. Sun dai amsa da to kafin ya yi tsakurar abincin ya soma ci. Bayan ya gama ya wuce ofis. Bayan tafiyarsa ne Taslim tana kwance saman kujerar falonta. Ƙwayar idonta yana ga fankar da take juyawa. Tunanin take yi game da makomar karatunta. Ta san ta riga ta yi wa kanta.
Ba ta zaton ko da wasa har zai amince mata ta ci gaba. Musamman ta tuno da kalamansa da ya faɗa ɗazu. Ji take ina ma a ce ita ce wannan mai opportunity ɗin da Zara ta samu. Aka to har sai ta ƙarshen har sai ta dangana da masters. Da a ce ta mai da hankali a baya, da tunan ta zama cikakkiyar lauya a yanzu. Ta muskuta tana mai numfasawa. Ko giyar wake ta sha, ta san Haris ba zai taɓa barin ta ci gaba ba. Haka nan dai za ta haƙura. Bayan magariba jin shigowarsa ta nufi sashen. Lokacin ta yi wankan ta tsaf, ta sauya shiga zuwa riga doguwa marar nauyi mai fafaɗin hannu. Ta yafa ƙaramin mayafi na talha, babu kwalliyar komai a fuskarta. Ta shiga da sallama. Lokacin hira suke hada dariya, yana sanye da jallabiya baƙa marar nauyi kuma shara-shara. Suka amsa mata sallamarta, wani sanyayyen kallo ke jibanta da shi, yana ta sakin murmushi. Ta maida mishi martani kafin ta ɗan rusuna ta yi masa sanda zuwa. Ya amsa yana ƙoƙarin ganin ƙwayar idanuwan sun haɗu, amma sai dai ko kusa bata dube shi ba. Ta miƙe tana kaiwa ƙofa, ta juyo a kai sa'a yana kallonta. Murmushi mai burgewa ta yi masa kafin ta kashe masa ido ɗaya, daga haka ta fice. Ajiyar zuciya saki a hankali, sannan kuma ya shafi sumar kansa yana mai lumshe idanuwa. Ko kusa Zara bata kula ba, hankalinta yana ga TV da ke an soma series ɗin da take buƙatar so da kuma kallo, wato La'ali. Shi kaɗai sai yanayin da zuciyarsa take shiga a kanta, bai isa kwana su wani tare ba koyaushe. Yakan yi iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin ya ɓoye damuwar da zazzalar da zuciyarsa take yi mishi akan Taslim. Muryar Zara ce ta katse tunaninsa inda take dariyar fim. Ya daki bayanta. "Kira baby, kin bar mijinki da yunwa fa." Kunya ce ta kama ta, ta miƙe da sauri. Ta riga ta san me yake nufi da yunwa. A cikin shagwaɓa murya ta ce, "Gaskiya ni dai na gaya maka ba na so." Ya kwaikwayi muryarta. "Ni kuma ina so." Ta turo baki suka yi dariya, ya kai hannu da nufin riƙo ta, a guje ta bar wajen tana faɗin, "Ta so ka cika cikinka." Misalin 10 na dare Zara ta sako sashenta da niyyar yin bacci. Shuko yana kwance saman gado yana browsing. Wayarsa ta yi ƙara shigowar saƙo. Murmushi yayi ganin daga inda saƙon yake, ga abin da ke cewa. "Zuciyata ta kasa da tunaninka. Haka nan na kasa samun sukuni. Kai kaɗai ka zamto abin muradina. Ina ma, ina ma, ina ma za mu kasance kullum yaumin tare. Sweet dreams, my king. Hug and kisses." Oh God, ya lura tana son kashe shi. Ya karanta ya fi so a irga. Kafin daga bisani ya yanke hukuncin maida mata martani. Sai da jin motsin Zara ya sanya shi ƙin maidawa, game da janyowa ya sanya waya a caji. Daren sun kasance masu faranta ran juna kamar jiya, haka nan so da shakuwa sun ƙara wanzuwa a zukatansu. Kamar koyaushe, ya gama shirinsa cikin nishaɗi da walwala. Yana yi suna hira da matarsa. Kafin suka fito yin breakfast, sannan ta rako shi zuwa ƙasa. Ya ƙwanƙwasa wa Taslim, suna haɗa ido suka sakarwa juna tattausan murmushi. Hakan nan ƙwayoyin idanuwansu suna aika wa juna saƙonni na musamman. Kasancewar ba gaba ɗaya ta buɗe ƙofar ba, hakan ya sa Zara bata gane wani da suke toyawa ba. Sai lokacin Taslim ta yi jarumtar buɗe ƙofar gaba ɗaya. Tana mai rusunawa ta gaishe shi, ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Zara ta gaishe ta, ta amsa tana tambayar ta lafiyarta kafin Haris ya ce, "Zan wuce, sai na dawo." A lokacin murmushi bai gushe ba a saman fuskarta. "To, a da lafiya, my king, Allah ya bada sa'a." Ya amsa kafin ya nufi hanyar fita. Zara ta yi mai rakiya ba tare da ta karasa iyakar da ya musu ba. Ya rungume ta ya sumbaci kuncinta kafin kuma ya ɗaga mata hannu. "To, ki kula min da kanki." Ba tare da gajiyawa ba, Taslim wajajen 12 na rana ta ƙara tura mai saƙo mai nuni da tsananin ƙauna da bege. Kafin kuma ta ci gaba da girkinta. Funkaso da miya ta yi, sai roman kayan ciki da ta yi, kafin kuma ta haɗa lemon citta da Foster Clark na pineapple guda biyu. Ƙarshe ta haɗa komai ta kai sama ta jera. Lemon kuwa ta sa shi a firij kafin ta sauko. Sai da cikin kicin ɗin har da wanke-wanke da ta tsana a rayuwarta ta yi, idan ya fi komai wahalar da ita. Ta faɗa wanka. Kwalliya sosai ta yi wa fuskarta, ta murza laɓanta har sai da janjan bakin na zauna da batsa bakinta. Kafin ta miƙe don saka kaya. Riga da skirt ne na atamfa sky blue da fari. Ta zar rigar da ƙyar kafin ta ja zip ɗin. Daga daidai gaban rigar an buɗe da wani shape na cycle har kana iya hango halittar wajen. Haka nan skirt ɗin shi ma ya kama ta ƙwarai. Ya kuma zauna das a jikinta. Ta sharce gashinta wanda tuni ta tsefa kitson. Ta yi murmushin tunawa da gashin dokin da take sawa a baya, duk da daidai gwargwado tana da gashinta. Duk da dai ba ta gwana bace sosai a ɗaura ɗan kwali saboda bata fiye shigar manyan kaya ba. Sai dai koya ta murza shi sai ga ya amshe ta kamar dama can ita ɗin ta saba. Tana fesa turare ta ji hon ɗin motarsa. Ta Ta kammala sai da ta ba minti 10 baya kafin ta zura takalmanta mai tudu baki da kwalliyar ruwan toka. Wanda takalmin ba ƙaramin ƙarawa ƙafar kyau ya ba. Sannan ta buɗe ta fito. Ƙamshinta ya karaɗe korido ɗin. Tana tafiya cikin salo da nutsuwa, a hankali take taka step ɗin har ta isa ga ƙofar. Tana murɗawa ta buɗu, alamun dama can a buɗe take. Sallamar da ta yi ta doki kunnuwansu. Fitowar su kenan daga ɗaki, da alama cikin nishaɗi suke saboda riƙe da hannun Zara suna dariya. Tsare da idanuwansa ya cak ga abin da ya fi muradi a rayuwarsa. Ganin idon Zara ya sa shi basarwa, ya taka zuwa dining chair ɗin ya zauna. Idanunsa sun gaza daina satar kallonta, yayin da ita kuwa take takunta mai fuskar hankali. Tana murmushi ta duka saitin kujerarsa. "My king, barka da rana." Ta faɗa tana watsa mishi salon kallonta da murmushi saman fuskarta. Ajiyar zuciya ya saki, ba zai iya magana ba. Har lokacin idanunsa sun gaza ɗaukewa da kanta. Gyaɗa mata kai kawai yayi yana murmushi. Cikin dauriya ba kaɗan ba ya kau da idanuwansa daga muradinsa. Yana mai dubansa ga Zara wacce ta kishi ya tafaso zuciyarta. Ido ya kashe mata. "My baby, ya zuma min abincin mana." Jin sunan da ya kira ta da shi ya sanya zuciyarta. Shi ko sai kallon Taslima ke a wajen firij. Budewa ta ta ɗauko musu lemo da ruwa duka ta ajiye. Kafin ta zauna ta janyo plate ita ma. A sannu suke cin abincin bayan kowannen su ya yi bismillah. A hankali kamar kuma da wasa ta ji kafar mutum saman nata yana shafawa. Wanne yasa ta dube shi, aka yi sa'a ya kallo ta. Sai dai fa kallon ya bambanta da na koyaushe. Ta nuna masa Zara da kanta ke ƙasa tana kai fankaso baki. Ya harare ta kaɗan kafin ya murmusa. Mutsininta ya yi sau biyu ta yamutsa fuska don zafi kafin ta sanya takalminta ta ɗan taka shi. "Osh!" Ya faɗa da ƙarfi, ganin Zara ta kallo shi yawance da firfita bakinsa. "Abincin zafi fa." Zara ta hau sannu kafin ta miƙe tana faɗin. "Bari na ƙara fankar, please yayin muka ci, sannu. Sannu," cewar Taslim, idan ka dubi fuskarta sai ka rantse bata san abin da ta aikata ba. Hararta yayi kafin cikin raɗa ya ce, "Kin ci bashi." Murmushi ya bayyana haƙora ta ba tare ta ce uffan ba. Misalin 5 na yamma, Taslim ta kammala girki har ta zuba wa Zara nata ta miƙa mata. Kafin ta hau sama ta ajiye nasu da mai gidan. Daga bisani ta sauko ta faɗa wanka. Zama na musamman ta bayan ta goge jiki ta shafe shi da cream ɗinta mai ƙamshi sosai. Ta yi kwalliya mai fito da kyawu ƙwarai kafin ta miƙe. Kayan ta shiga sanyawa English wears, riga da wando. Ba a magana. Jikinta kuwa kamar an yi ruwan turare, sai mutum ya rasa kalar turaren da take fesawa. Ga kuma makaman yaƙi, tun safiyar ranar take aiki da kanta. Murmushi ta sakarwa kanta kafin ta ɗauki wayarta ta yi hotuna. Ba ta so ya dawo bai same ta a saman ba, wannan ya sa ta yi azamar ɗaukar wayarta da jakar da ta haɗa ta tafi. Domin daga yau ta sa a ranta matuƙar ita ce za ta je wurin mijinta, to ba abin da zai ƙara sako da ita sai wata safiyar. Sai da aka yi sallah ya zo. Ita ma ta idar da sallah har ma ta mai da dogon rigar a bayan sallarta da hijabi ɗaki. Jin ana ƙwanƙwasa ƙofar ya sanya ta yi saurin miƙewa ta buɗe mishi. Lokaci ɗaya suka sakarwa juna tattausan murmushi kafin ta amshi jakar hannunsa. Riƙo ta ya gaba ɗaya ya janyo ta zuwa jikinsa. A hankali ya tura ƙofar ɗakin da ƙafarsa. Salo ya soma sauyawa har ya zama na tsayuwa tana neman gagararsu. Taslim ce ta soma ankara da sautin takalmin da ke tahowa sama, hakan ya sa ta yi azamar janyewa tana mai ɗaukar jakarsa zuwa ɗaki. Cikin kasalallen duba yake binta da ido yana jin takaicin yadda aka katse hanzarinsa. Jin ana shirin turo ƙofar ya gyara maɓallin rigarsa kafin ya amsa sallama yana mai sa hannu ya gyara suman kansa. Zara ce ta shigo, suka yi murmushi kafin ta mishi sannu da zuwa. A ƙarshe ta sauka, wannan ya ba shi damar kutsa kai cikin ɗakin. Wannan ya ba shi damar kutsawa cikin ɗakin. Daga can sai ya jiyo motsin ruwa, ganin ba a rufe ƙofar ba ne ya sanya shiga ciki. Ruwa ga tana haɗa masa, ta juyo da murmushi kafin ta balle mishi maɓallar rigarsa. Ko da wasa ta ki ɗauke ƙwayar idanuwanta daga cikin nasa. Ya dace a yi wanka haka ko, my king? Bai da niyyar amsawa domin ba jin yana da wannan kuzarin. Hakan ya sa kawai sai hawa ba ta amsa na musamman. Da ƙyar ta goce ta fita tana mai dariya. A jiya zuciya yi wani zogin ƙauna yana ƙara ƙarfi a ransa. Masaurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.